Idan mutum yana da imani, babu wanda yake canja shi. Shi yasa shi wato Sarki Hirqalu, wato na Rumawa, wakilin Rumawa, ya tambayi Sarki Safiyanu, ya ce masa, "Kai, mutanen Muhammadu ɗin nan in sun shiga addini nan suna komawa? Da wuya ga mutum ya yi ridda, amma wanda za su musulunta sun fi yawa." Dan dai ma ana son musulmai wato su dinga yin ɗabi'u masu kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmai ba ɗabi'u masu kyau. Ba ku ga wata mata har nama ta kawo mishi ba? Kirki ta dafa mishi farfesu pepper meat, wato na karfata, kafan akuya ta kawo mishi, pepper meat ta kawo mishi, amma sai ta zuba poison. Da ta zuba poison, an ce poison din ya buɗe, poison ya ce karkace ne, an zuba guba. Wasu malamai ma suka ce har manzon Allah ya ci ma. To guban ne tasiri. Za ku ga dai malaman tarihi sun yi maganganu da yawa. Main point ina ga lokaci ya tafi da yawa, saboda haka za mu ajiye karatu a nan. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya sa mu jami'an soja albarka, ya sa mu jami'an 'yan sanda albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Custom, Allah ya sa musu albarka. DSS ɗinmu na Najeriya, Allah ya sa musu albarka. Immigration ɗinmu na Najeriya, Allah ya sa musu albarka. Prison service, Allah ya sa musu albarka. Sannan civil defense, Allah ya sa musu albarka. Mata zawarawa, Allah ya musu albarka. Mata 'yan mata, Allah ya ba su mazaje masu albarka. Masu neman ilimi, Allah ya ba su ilimi mai albarka. Mu kuma Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka ji. Abin da muka yi daidai, Allah ba mu ladan shi. Kurakuran da muka yi kuma, Allah ka yafe mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.